الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن بغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 54. Da izinin Allah Ta'ala yau muna 30 ga watan 1, 2025, wanda ya daidai da 30 hayyo ga watan Rajab 1446. Muna zama na 135 a wannan sura, zama na 12. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 55. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana masu imani daga jibintar Yahudu da Nasara da arna, saboda masoyan juna na da faɗa ga musulunci da musulmai. To yaya zuwa za ka jibinta a matsayinka mai imani? Sai Allah ya ce abin da an majibinta ku gashi. Allah yana gaya muku ce: inna ma waliyukumullahu. Abin sani kawai Allah ya taƙaita masu imani inda ya dace. Allah ce inda an ka sani kawai ku masu imani, waliyukumullahu, Allah na awaliyinku, shi a majibincinku, shi a masoyanku, wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa a majibincinku, masoyanku, wallazina amanu, da masu imani yan uwan juna. Waɗanda su ya kamata a ga mai imani yana biya, yana tare da suwa, yana karɓar hani da umarni gare su. Allah ce: allazina yuqimuna salata, su masu imanin waɗanda ke tsayar da sallah kamar yadda Allah ya ce, suke bayar da ita da haƙoƙinta, suke tsare lokutanta, Bisa ga tsarin karantarwar shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka ga waɗanda Allah ya ce a ba, kuma gwargwadon abin da Allah ya ce a bayar suna fitarwa. Wa hum raki'un, kuma su ne waɗanda hayo daga cikin su basu alhalin su su masu ruku'ina da kankan da kai ga Allah. Mallace lamana ha an wilayatul kufar, sanda Allah ya hana masu imani jibinta arna, min al-yahudi wan nasara wa ghairuhum, ne yahudu da nasara da waɗanda ba masu ba. Zakara man ala tawlihim annahu khusranun mubin. Allah ya ambata mana wanda ya karkata da jibinta ta yi zuwa gare su yana cikin hasara bayyananniya. A khabara ta'ala, sai Allah yake ba mu labari man yajibu, wanda an wajibi ya waya ta'ayyanu tawliyahu, kuma ya zan ya ayyana ka jibinta. Zakara fa'idatu zalika, kuma ya ambata mana fa'ida in ka jibinci mai imani wa maslahatihi, da faslaha da ke ciki. Faƙala, sai Allah ce inna ma waliyukum Allah, ya ku masu imani abin sani majibincin ku Allah. Allah ka jibince mu. Wa rasuluhu, da manzansa. Walayatullahi, jibintar Allah, ta durukul bil imani wa taqwa, ana samanta da imani da tsoron Allah. Allah ka ba mu shi. Wa kullu man kana mu'minin abinan, wa kullu man kana mu'minan taqiyan, duk wanda an mai imani mai tsoron Allah, kana lillahi waliyan, ya zama waliyi ga Allah. Wa man kana waliyan, wa man kana lillahi waliyan, wanda ko zama mai waliyan Allah, wa huwa waliyyu li rasulihi, waliyan masoyan Allah ne, masoyan manzon Allah ne. Wa man tawalla Allah wa rasuluhu, wanda Allah da manzo suka jibinta, kana tamama zalika tawliyatun min walayatihi, ya zama cikakken zama ne waliyi daga Allah. Don haka babu wani dodo la mataki da aka zama zan waliyan Allah da manzonsa, ka zama mai da'a ga Allah, da ka zan haka zan waliyan Allah. Illa dai kowa gwargwadon da'a ta yi da nagarta ta yi ga Allah, gwargwadon walitaka ce da Allah. Duk mumini mai waliyan Allah ne. Ana masu bugun gabawa na waliyi ne, babu tsarfa, aiki ne kawai in kawa Allah za ka zan waliyinsa. Wa man kana lillahi waliyan, wanda ko Allah an waliyi ne, fa huwa waliyyu li rasulihi, waliyin manzon Allah ne. Wa man tawalla Allah wa rasuluhu, wanda Allah ya jibinta da manzonsa, kana tamama zalika tawalli min wilayati, wannan jibinta ta ya jibinta mai waliyantaka Allah, ya jibinci wanda aka jibinta. Wa hum mu'minuna, sune masu imani masu jibinta Allah. Allazina qamu bil imani, wasu ka tsayu da imani zahiran wa batinan, suna da imani bayyana da ɓoye. Wa khalasu lil ma'budin, kuma su tsarake bauta su ga abin bauta. Bi iqamati musalla, suna tsayar da sallah kamar yadda Allah ya bada umarni, bi shurutiha wa furudiha, suna tsara sharuɗukanta da fallanta, wa mukammalatiha, da abin da kammalata. Wa ahsanu lil khalqi, bayan suna da kyakkyawar hulɗa da Allah, kuma suna da kyakkyawar mu'amala da su da bayan Allah. Wa bazalu zakat, suna tunkuɗe zakka ga bayan Allah, min amwalihim, ga dukiyoyinsu, limustahiqiha, ga wanda cince shi a basuwa, minhum, daga cikin bayan Allah. Wa qawluhu, sai Allah ya ce wa hum, alhaisu su raki'una, masu ruku'i ne, ai khadi'una lillah, masu kankan da kai ne ga Allah, zalluluna, masu miƙa wuyana ga Allah. Wa adawatul hasar, zowa da adawatul hasari a ce inna ma fi qawlihi inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu, tadullu, tana nuni ala annahu yajibu al-qasar al-wilayat, ashe wajibi na mai imani ya takaitar da waliyantaka ta soyayya ta da jibinta ta yi ala mazkuri na ga waɗanda an ka ambata su wane? Allah da manzo da masu imani. Wa tabarri, ya barranta, min wilayatil mun gairahum, ga jibinta dukkan wanda ba Allah ba da manzonsa da masu imani. Sun zakara fa'idatu hadhihi wilaya, sannan Allah ya ba ambata mana ribantukar da za a samu ga jibinta masu Allah da manzonsa. Faƙala, sai Allah ya ce:
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ribanto da za ka samu da alkhairai ga jibintar Allah da manzansa da masu imani yan uwanka, ya raba ka da inda za ka cutu. Allah ce wa man yatawallallaha wa rasulahu, wanda ya jibinci Allah da manzansa, ya riƙe Allah da soyayya da biyayya da da'a, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, wallazina amanu, ya zama soya ne, abokan hulɗa tai, abokan mu'amala tai, abokan amana tai, masu imani. To fa inna hizballahi, wannan mutum rundunar Allah na hina cikin baradan Allah. To su kuma rundunar Allah humul galibuna, su an masu nasara duniya da lahira, su an masu rinjaye. Wa man yatawalla Allah, wanda ya jibinci Allah wa rasulahu da manzansa, wallazina amanu, fa inna hizballahi humul galibun, rundunar Allah su ne masu nasara. Fa innahu min hizbil mudafina ila Allah, suna cikin rundunar da aka jinginawa ga Allah. Idafatul ma'budi ila wilayati, aka jingina abin bauta mai bautar zuwa ga jibintar wanda yake jibinta, wa hizbuhu da zama ta runduna ta algalibu wanda an rinjayayyu, alladhina lahum aqibatu fid dunya wal akhirah, wanda ada kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. Allah ka samu cikin su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wa inna junduna lahumul galibun, rundunan mu su ne marin jayayye da suke kowa an riƙe da Allah su adda galaba. Duk yanda ka ganin kamar an gama su ba a gama da su ba, Allah zai dimja da suwa. Wa hadhihi bisharatul azima, ya ce wannan bishara ta mai girma liman qama bi amrillahi, ga wanda zai tsaya ma al'amarin Allah, kada ya ji tsoron rigimar komai na duniya, duka za a gama taliyo a ƙare a bar shi. Wa sara min hizbihi wa jundihi, ya zama cikin jama'ar Allah kuma rundunar Allah. Anna lahum al-ghaliba, wa inda adarin jaye, wa innana adilun alaihi min ba'd al-ahyan, ko da ana karkata wani bai kaga abu ya canza ma ka kamar ba a ta da kaya, Allah ya barka dan adam na wahal da kaya, ba dan wannan ba ne. Allah na jarrabawa kana don ya gani da gaske ka aikin ga, kuma dan duniya su gane aikin ga na Allah na. Wanda duk abai da imanin ƙwarai zai bari, mai imanin ƙwarai zai nace ai ta wahalar har Allah ya kawo nasara. Li hikimatin yuriha Allah, don Allah hikimar da Allah ka gwadawa ga bayansa. Wa akhiru amrin, amma dai inda duk aka buga aka kaya, ƙarshen al'amari ghalibatu wa intisar, rinjaye da na taimako shina ga Allah, ga wanda suka bi shi. Wa man asdaqu min Allah qila, wane ne mafi kyakkyawan faɗa a cika kamar Allah? Allah ya faɗi wannan kuma haka abin zai faru, kuma Allah bai kyala masu imani ga hannun Allah yana wahal da suwa. Komai ta daɗe Allah zai rinjaye da masu imani. Allah ka rinjaye da mu ga kahiran duniya baki ɗaya, idan suka sadda su muna gaba, Allah ka ƙwace mu ga hannunsu. Suna son wannan ƙasa ta Najeriya ta cakuɗe, ta rikice, ta rushe, kullum sharri iri iri aka zo muna. Kwanuka ka ji mu yi bayani irin yadda aka ce wai an turo nan Sakkwato mutum 100 su zo ɗaya su hana zama lahiya, a kama ta da babamai da tashin hankali, a rikita ta da an karkata Borno. Allah haƙi suka ƙi aniyar su, Allah ka tura arzikin su masu wanda ka turo su da suwa, Allah ka mai da kuma ku mai zuwa makura aniyarta, Allah ya mai suwa musu abin su a hannunsu, Allah shi kare muka sharrin maƙiya. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani da kwatsa su da faɗawa haɗari mai girma na jibintar waɗanda ba su ɗauki addininka da ƙima ba da daraja. Kar ma ka kusance su ka zauna da suwa.
Yahudu da Nasara da gayyan arna. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron masu imani, Allah na kiran ku. Mi Allah yake ce masu imani? Ce la tattakhidhu, kar ku riki allazina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba, masu riƙon addinin ku da izgili da wasa. Suna ganin addinin ku kamar wargi ne, suna ganin ba ku da aikin yi, ba su ɗauke ku da ƙima ba, ba su ɗauki addinin ku daraja ba. Min allazina utul kitaba, masu wannan halaye Yahudu ne da Nasara, min qablikum, wa'anda an ka ba littafi gare gaban ku, suka mutunce ma Allah, ba su bi Allah ba, ku kun bi Allah, su ko suna ƙoƙarin rusa addinin ku ta kowace hanya. Wal kufara, kar ku riƙi arnan da ba su da ma addini auliya a majibinta, kar ku kusa, in ji Allah. Wattaqullaha, bayan Allah ku tsarci Allah, ku aikata abin da Allah ya ɗora ku akai, ku hannu da hannun Allah. In kuntum mu'minin, in kun zama masu imani haka za ku yi. Mai imani yana biyar umarnin Allah kuma yana hannuwa da hannun Allah. Allah ka samu cikin su. Yanhallahu al-ibadahu al-mu'minin, Allah yana hani ga bayansa masu imani an ittakhadhi Ahlul kitabi min al-yahudi wan nasara, na riƙon Ahlul kitabi yahudu da nasara, wa min sa'iril kuffari, da sauran arna, kar ku riƙe su auliya a majibinta. Yuhibbunahum, kuna son su, wa yatawallawnahum, kuna jibintar su, wa yabduna lahum asrarul mu'minin, kuma kuna bayyana musu, tona musu asirrin masu imani, da kai suke samun labarin da masu imani suke ciki da halin suke ciki, kamar yadda yanzu arnan duniya ke samun nasara gare mu. Yan uwanmu ne, addinin mu ɗaya suka faɗa, alaba da suwa ana wa addinin sharri, da suna aka zuwa ana yaƙan mu. Ba bature ne ka zuwa suna yaƙashin mu ba, mu ne da kanmu, wasu ɓatattunmu, wasu rikitattunmu, wa'anda duniya suka kallo ita ce a'ala, ita ce awwal wal akhiru, ita ce muntahal amru, ita ce gayatul maqsuda wa quswatul udna. Da su da samu duniya suna ganin kamar komai an samu. Don haka dukkan su su ne aka amfani su, ana ba su kuɗi. Akwai jami'an tsaro, akwai faran kaya, akwai sarakuna, akwai talakawa, akwai na cikin daji, akwai na cikin gari, akwai ɓata gari daban-daban, akwai maza, akwai mata, akwai jahilai, akwai masu ilimi. An riƙe su gardin kawai wata manufa da ake son a cimma da suwa. Sharrin arne ba su sani ba, idan ya banka ma kuɗi, ya yi amfani da kai, ya rusa ƙasar ka, rusa al'ummarka da addinin ka ya rushe, to in zai ɗagawa bai barin ka, kai zai fara kashewa, saboda bai yadda ya barka ba, ya san ka san wani sirri nashi. Amma dan abin da za su ce da abin da wani kallo shi da yanzu ana ba shi kaza, kalli yadda ake hira da wani, a ce an samu miliyan 5, 3, 4, 2, amma an ba shi 50,000, 10,000, dubu sha kaza. Kai ba ga alama inda miliyan suka yi tuga jikinsa ba, ba wani abu illa wahala. Amma ana amfani da shi ana rusa al'umma. Yanzu akan ko miliyan nawa za a baka, ka yadda a wace gari, a kashe na kashewa, jinin wannan al'umman da aka kashe da dabba da mutane, a je lahira ma hisabin shi. Akwai tabbacin ne wannan? Kuma da sunanka musulmi yake, wai ba har ne na ba, musulmi ne an ka samu ana wannan aiki da shi. Saboda mi? Da su aka amfani su sassaunan musulmi simi simi. Allah ka shirya da al'ummar mu. Kalla yanzu da aka kullum ka caccala mu aka, in an ɗauko wa sabon yayi a rusa mu, diba a ɗauko sabon yayi a rusa mu. Mu kuna karkacin kanmu da kanmu, mu kashe kanmu. Allah ya kawo mana kariya kuma ya faɗaka da mutanenmu. Wa anna ma ahum min al-imani yujibu alaihim tarku muwalatihim, wanda ta da shi akwai imani yana wajibta mai barin wujibinta waɗanga. Wa yuhassuhum ala adawatihim, ala mu'aditihim, yana kuma zabar da shi ga kiyayya da suwa. Wa kadhalika tazamuhu littaqwallahi, haka wanda zance su da tsoron Allah, allati hiya iktisad awamiri wa ijtinabin zawajirihi. Wani tsoron Allah shine saduwa da umarnin Allah da kwatsuwa da tsawace tsawacen Allah, mimma ya da uhum ila mu'aratihim, to yana juzurta mai ga duk abin da Allah ya kira ne kiyaye da shi, shi kiyaye da shi.
Wa kazalika man kana alaihi mushrikuna wal kuffar, haka abinda kai suka kai ne na shirka da na mushrikai da kafirai, wa mukhalifuna lil muslimin, da ma saba musulmi daban-daban, mimman qadahum fi dinil muslimin, wa'anda suka ga wannan addini. Dai yanzu a ga wasu nan arna da ka yawo cikin mu, na shi har Qur'ani gaba na tafsiri, amma bai da hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin ban maki sai ga wani malami, in ka ɗauke kamar malami, dan ni na ga wani bidiyo na ɗauke shi dariƙa ɗaya takaci ne, ban aza cewa rikicewa jama'a. Mu gode ma Allah, aqida babban ni'ima ce. Wai wannan dariƙa na malami na aka sa da wai yana magana yan ƙalaƙato suna cewa wai sai ai musulmi na sallar suna ko yi sallar da wata matsala ba ko sallah tai. Ko ya ba da misali, idan yanzu sun kai Fatiha, sun kai idza ja'a, su kai da ku'i, suka ta qul wallahu ahad har zuwa da ƙarshe, suna yi da Qur'ani. To wai wannan ka ce suka sallar su ba. Dukkan mutumin da bai sallah Duk mutumin da bai sallah ta manzon Allah ba, bai sallah ba. In nabi zai karatu, in cikin gaba zai shiga, in mi za yi, in dai bai sallah ta manzon Allah ba da abinda manzon Allah ya ce, shikenan. Kuma shi wannan ke gaya mai gobe ka ce maka ne shi musulmi manzon Allah na. Shi menene aiko manzon Allah ga duniya? Ai ya gaya ma mutane muradin Allah ga Qur'ani. Ai Laraba an suka sama Qur'anin suna iya karanta su gane, amma amaliyan da aikace da kowace gaba ta Qur'ani ne akwai abin da yare ka ɗauka, amma Qur'anin ba haka yake nufi ba. In mai gidan bai shiga gaba ba ya aikatawa zai fasara. Wanda ka je na musulta ina misalin me aka ce masa ƴan Kala Kato, wai sun tunanin kahirai na shi kahirin na dama yana daga cikin sharɗin nawaqidul islami shakkun kahircin kahiri. Duk wannan duniyar musulmi ta ce ma kahiri na, kana shakkun kahirci ne ko kana gyaran mazhaba ta ko ra'ayi ne, kai ma ka kahirta. Dole ka yarda da musulunci na manzon Allah ɗaya a daidai. Duk musuluncin da ba na manzon Allah ba kahirci na, kuma bata na kowa ka yi ne. Girman mai shi ba ruɗa ba da ya wani ya zo da musulunci kuma ba irin na manzon Allah ba, musulunci na ake ba, yana wani dai addini. Amma musulunci shine wanda an ka an so ga manzon Allah. Shi ko manzon Allah ya yi amfani da wannan Qur'ani tare da hadisansa da suna aka gane Qur'ani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kullum kana ji irin masalan da malamai ka wasuwa, ta yaya kai yanzu kana bayani ka faɗi manufarka, ka faɗi abin da ka fahimta a cikin Qur'ani, shi manzon Allah ya aje Qur'ani ɗaya koma ci assalamu alaikum sai an ji ku ko takwali na ga magana ba kalma guda da manzon Allah ya faɗa cikin Qur'ani, amma kai ga kana naka bayani. Har ma na ji dan gungu shugaban batattu yana ba da misali wasu malamai, ya da malamai na irin su wazirin Sokoto, irin su waye waye, yana faɗa su suna iya rubutawa a kaya da malamai na, amma mun suka karanta
Qur'ani da hadisi ƙwarai da gaske.
da hadisan annabi Da bi suka yi rubutawa fahimta su ta Qur'ani. Ashe ana hidda fahimta kuma kai wanda ya hidda fahimta ce malami na, amma saboda ɗimocewa ana amfani da su, wasu har su tsaya suna sauraron waɗanda mutane, har a samu wani malami wai yana tunanin ba arna na ba, wai ba a ce musu arna. To akwai ba arna da yawan ga barnarsu ga musulunci ba ta kai ta John ba wallahi. Don John ko ya zo ba akwai ya da shiya, amma yanzu shi ya rungumi Qur'ani, yana wa Qur'ani karan tsaye. Idan ma ya ce zai sallah da Qur'ani a ruku'i, yayi ruku'i ya ce qul huwallahu ahad, a faɗa mana wanda ya ce ce qul huwallahu, shi Qur'ani ya ce ka ce qul huwallahu cikin ruku'i, sannan ƙaƙa ruku'i yake. Ai abubuwan dai Allah dai ka sauka tasa'ulata na in dai kawai in mutuna ne sai ta kuwa ta kuwa ta tashi. Allah ka shirya da muwa.
Amin.
Wa qadam fi dini muslimin, da suka su suka ga addinin musulunci, wa ittikhadhuhum iyyahum huzuwan wa la'iban, suna riko gare su da addinin su wasanni da izgili.
Wa ihtiqarihi, da walakanta su, wastighsarihi, da karantar da su, khususus salati, balle sallah ba, allati hiya azharu sha'air muslimin, wanda ita ce mafi girman lamurran abin da musulunci ke bai da suwa. Allah ta'ala ce:
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ta'ala yake gaya mana waɗannan da an munafukan Allah da ake amfani da suwa suna gaya mu musulmi arna sirrin musulmi da musulunci, su ne waɗanda suna ko sallah za su je aka yi kiran sallah suna yin zuwa ne amma da izgili da wasa. Allah ce wa idza nadaitum, in aka kira su ila salati, zuwa ga sallah wagga da Allah ya wajabta mana mai kullum a yin sawu biyar, ittakhazuha huzwan, duk da sallah suna rikonta da izgili ne, wala iban, da wasa, ba su yinta yadda manzon Allah ya karantar, ba su yinta yadda annabi ya koya ma al'umma, ba su ba da dukkan haƙoƙinta. Ya matsu ba mai gaba ba. Khallad sahabin annabi na sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo a masallacin manzon Allah ya yi sallah, ya yi ruku'i, ya yi karatu, ya yi sujada, ya yi zama, ya sallame. Amma mi annabi ya ce bai da yawa annabi sallama? Irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah ba kai sallah ba. Sallah ta mabniya a gina sallah ta wala ta salatu shar'iyya, amma ba sallah ta ba shar'ance makabuda wanda aka karɓa Allah ba da lada kai. Dan mi ba ta cika kwalitin tsarin da manzon Allah ya karantar ba. Khallad ya je tattake ya sake garawa yayi ya sake wa annabi sallama, annabi ya karɓa mai ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah ba kai sallah ba har sawu na uku. Daga nan yake ce ma wallazi ba'athaka bil haqqi la ahsanu ghayraha, ina rantsuwa da wanda ya da gaskiya annabi ban iya ta kyawu, fa allimani, koya mini. Sai annabi ya koya mini aka sallah. Wannan sallar Khallad ta zan suke ni ga sallar kowa, in ba ta zan haka ba tallata ba. Maganar tunanin wai to karɓa ai ba ta sallah da ba a bisa manzo Allah ba, sallah ta ɓaci. Kuma ba sallah ɗaya ba, duk ibada da ba manzo Allah babu ibada. To shi dan bid'a in ya sha ruwan bid'a duk da tatsuniya sai ya mace ta ilimi. Eh, ka ji wani tsoho rikitacce wai ana magana shi wacin dan wake bid'a na, la ilaha illallah. Dan girman Allah wanga ya wai malami na ko jahili na gwamnatawa, duk da mata aure ta ce cin wake bid'a na, ai an gano ba ta ko wasu da ta zuwa ba, ko dan kulliya bai cewa cin dan wake bid'a don ba magana addini yake ba. Allah ka shirya da al'ummar mu. To wani bi in bid'a ta sha mutum kai son rai sai rufe mai zuciya, bai iya wa kai ne adalci, bai wa al'umma adalci. Allah ka shirya da mu, Allah shi manta da mu wannan aqida ta sunna annabi, wallahi ba ƙaramin arziki na ba. Allah ce wa idza naidaitum, idan aka kira yasu ila salati zuwa sallah, ittakhazuha, suna riƙon sallan nan huzuwan wala iban. Me yasa? Zalika bi annahum, dan cewa su qauman la yaqiluna, ba su da hankali. Duk hankalin da bai gane kiman manzon Allah ba, ba hankali ba ne. Allah ya sa mu gane. A innahum idza nudu, idza nadu, in aka kira yasu ilaiha zuwa ga sallah, ittakhazuha huzuwan wa la'iban, suna riƙa sallah da izgili abun wasa. Wa zalika la'adam uquluhum, wannan kuma ya faru ne ta rashin hankalinsu, wa li jahalihim azim, da jahilta su mai girma. Wa illa fa law kana lahum al-uqul, man ya ce da sun zama masu hankali, la khadda'u lahada, sun kankan da kai zuwa sallah. Wala alamu, da sun san cewa annaha akbarun min jami'il fada'il allati tattasafu biha nufus, wadda ita ce mafi girman al'amurra da falaloli waɗanda ake siffantar da rayuwa da suwa. Wa idza alimtum, in kasancewa ayyal ya kai masu imani, halil kuffari, halin waɗannan kafirai, wa shiddatu mu'adatihim, yayi tsananin ƙiyayyarsu, lakum gare ku ku masu imani, wa dinikum ga addinin ku, famin lam yu'adihim ba'da hadha, wai me yasa ba haƙin su bayan wagga sai da kai? Dalla ala anna al-islam, in bai hina gwada mana cewa musulunci inda hu rakhisun, kowa kaga bai kiyaya ga mai suka ga Allah ba da annabin Allah da wasa da addinin Allah, ya ɗauki addini ne kaskantacce bai da tsada gare shi. Naira 10 ta hima addini daraja. Dan yanzu in ka ba an shi bai naira 10 ana janka, amma yanzu kana wa addinin Allah karan tsaye kuma kana nan masoyansa. Amma yanzu da ka zalunce naira 10 ko ana jinku.
Wani na aboki na ko shekarun wani ya go ɗanka. Allah ka sauka mana. Wa annahu la yubali biman qadaha fihi, bai kula da mi aka suka akai na addinin sa, aw kahirai da musulunci da bata ma abuta bata. Wa annahu laysa indahu min al-muruwati wal insaniya shay'un, bai da dukkan wani kima ta zama dan adam ta mutunta komai. Fa kaifa tad'i suka dinin qayyiman, ta yaya wanda ya riƙe maƙiyan addini ne a masoyi ake ki kusanta ka kai mutum haka madaidaici na ƙwarai? Wa annahu dinul haqq, shi na basa addinin gaskiya. Wa anna ma siwahu batil, wanda ba shi batacce na. Wa tarda bi muwalati man takhadha huzuwan wa la'iban, kuma kai kana yarda ka riki wa'anda ke rikon addinin ka wasa da abin wargi. Wa sakhara bihi bi ahlihi, suna izgili ga ma'abuta addinin ka, min ahlil jahli wal huquq, ba abin da hakan ga sai ma'abuta jahilci wawaye. Wa hadha fihi min tawjihin ala mu'adatihim, wannan hina huskantar da mu ga kiyayya ga makiyan addinin mu. Ma huwa al ma'lum li kulli man lahu adanan mafhum, wanda yake sananne na ga wanda adda mafi ƙarancin fahimta, ya san arna makiyan mu ne kuma mun riƙe su makiya da kuma wanda ya jibince su. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
قل يا أهل الكتاب هل تنكمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tambaya ga ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tambi arna dukkan wani sharri da suke yi suka ga musulmi da ƙoƙarin rusa su, ba wani laihin da ya faru a kanunsu illa kawai dalilin ku masu imani kun tsara imani da Allah kuma kun yi imani da littafannan Allah duka. Su ko wannan ƙiyayya ita ce ki cin rayuwarsu. Don me za ku imani ba ku zama irin suka lalace ba abu wanda yawa Allah da'a? Qul, Allah ce, ya ahlal kitabi, ka ce musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma abuta littafi Yahuda da Sara, hal tanqimuna minna, wai menene abin suka mu da zargin mu da cuta mana da aibantawa da sharri da kuka yi gare mu? Menene Allahin da muka yi muku wanda a haka? Ba hawa laihin illa an amanna billahi. Laihin shine mun imani da Allah ubangijinmu, kuma mun yarda shine abin bautan mu, kuma mun yarda da siffanta da siffofin da Allah ya ba kai ne. Ba mu kiran mai Allah uku ba, ba mu kiran mai yana da ɗa ba, ba mu kiran yana da mata ba, ba mu kirai akwai wani Allah bayan shi ba. Shi kadai ne Allah guda, kuma ba mu siffanta da gajiya ba, ba mu ce mai talaka ba, ba mu ce mai hannu ne sun kunkunce ba. Mu ba mu da siffa guda ta aibi da muka wa Allah. Wa ma unzila ilaina, ko mun imani da abin da aka saka shine Qur'ani. Wa ma unzila min qablu, mun yarda dukkan littafin suka sako zo gabanin Qur'ani. Wa anna aktharakum, ku dai mafi yawan ku Yahudawa da Nasara, fasiquna, sun kumfice gawa Allah da'a. To tun da ba kowa Allah da'a ba, damuwar ku da bakin cikin ku mu ko mu Allah da'a. Allah ya kare maka sharrin su. Kul, Allah ce ka ce ya Muhammad, ya ayyuhal rasul, ya manzon Allah, ya ahlul kitabi, ya kuma abu talittahi, muntaziman lahum inna ad-din al-islam huwa dinul haqq, ka tabbata musu addinin musulunci shine addinin gaskiya. Wa inna qadahum fihi, su kada suka wa wannan addini, qadahum bi amrin yanbaghi madahul alaihi, suna suka abin da ya kamata su yaba ma, amma suka yi akasin abin da ya dace. Hal tanqimuna minna, menene dalilin suka da aibantawa akan mu? Illa an amanna billahi, dalilin mu lahimu shine mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da suka so mana, wa ma unzila min qablu, da abin da suka gabanin Qur'anin, wa anna aktharakum, mafi yawan ku, fasiquna. Hal lana min al aibi, shin muna da wani aibi a gunku? Illa imanana billahi, in akwai laihi ko aibi shine imanin mu da Allah, wa bi kutubihi sabiqa wallahi ga Da imanin da muka yi ga littafin Allah na jiya da na yau, wa bi anbiya'ihi almutaqaddimin wal mutaakhirin, da imanin da muka wa annabawan Allah na farko da na ƙarshe, wa bi annana najzimu bi anna man lam yu'min bi hadha imanin, kuma mun yanke dukkan wanda bai irin wanga imani ba, fa annahu kafirun, fa innahu kafirun fasiqun, kafirin Allah na, fasikin Allah na, mu shine kawai muka faɗi. Wa hal tanqimuna minna? Eh, akwai dalilin ƙi gare mu ko suka ko aibantawa, illa an nu'minu bi hadha alladhi huwa awjabul wajibat, sai dan mun yi wannan abin da shine na imani wa mu girman wajibai ala jami'il mukallafin, ga duk wanda shari'a ta hau. Wa ma hadha fa aksarahum fasiqun, amma ta da wannan mafi yanku fasikan Allah ne, kharijuna min an da'atihi, an da'atillah, kun fice ga yawa Allah da'a, mutajarri'una ala ma'asihi, kuna masu juriya ga yawa Allah sa'a, ku hido to da ku sa'a mu Allah. Fa aula lakum, abin da ya dacewa gare ku, ayyuhal fasiquna, ya ku fasikai, sukutun, ba rigima da suka mu ba, ku yi shu ku bar suka mu. Walau kana aibukum, da aibun ku ya zan haka, wa antum salimuna min alfisqi, da kun tsira daga fasikanci. Wa hayhata zalika, da yahudu abbe haka ga kam lakana sharrun ahaffa, da sharrun ku ya sauƙi min qadihim fina, na ga suka dukai mana ma fi zaru zuban ku fasikai. Sai Allah ya ga saka ce mana:
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake raddi ga masu imani, ya ansa musu raddi da kai ne. Yace in ana son a samu na suka duk duniya, a bincika kabila da duk ta cika waɗanga sharuɗa, to ita mafi sharrin halitta ta. Duk kabila da adda irin wannan siffar da Allah ya bayar ga wagga aya, in an samu wannan kabila, kowace kabila ta, to ita ce alkabila mafi sharri a doron duniya. Suwa ne? Allah ce: kul, ka gaya musu, hal unabbi'ukum bi sharri min zalikum, kuna san in gaya muku mafi sharri daga abin da kuke faɗa na suka ga masu imani, wayanda suka yi kowa sharrin masu batun makoma inda Allah, a wajen Allah? Su waye? Duk kabilar da man la'anahu Allah, kabilar da dukkan Allah ya la'ana, ƙarar Allah ya ce ya la'ane su, ya ji ta su ga rahama ta yi, to wannan kabila tana cikin al'ummar ta ko shi shari'a a doron duniya. Wa gadiba alaihi, kuma duk kabilar da Allah ya hushi da suwa, in ko san kowace kabila ta, ita ce sharrin al'umma. Waja'ala minhum qiradata wal khanazir, kuma duk kabilar da aka taɓa mai da wasansu cikin kabilar su birai da olade, ita ce wannan kai kowa zama sharri. Wa abada dagut, duk kabilar ta ɗora bautar wannan Allah, tabbar Allah gaban annabinta tana bautar shaidan, to wannan kabila ita ce mafi sharrin kabila. Ula'ika sharrun makanan, kun ji waɗanga su ne mafi sharrin makoma, wa adallu an sawa asabil, kuma su ne mafi ɓacewa a tsakiyar hanya. Allah shi kare mu. Walamma kana qadahum, yayin da yanzu suka su fil mu'min, ga masu imani, ya qatadi annahum ya ataqiduna annahum ala sharrin, hina haƙuri cewa kamar suna so su tabbata cewa su fa masu imani suna akan sharri. Faƙala ta'ala lahum, sai Allah ce a mukhbiran an shana'ati ma kanu alaihi, ku ne ada mafi munin abin da akai akai. Allah ce: hal unabbi'ukum bi sharri min zalika, kuna son in faɗa muku mafi sharri daga waɗanda kuke suka, alladhina naqamtum, waɗanda kuke suka su akan su, fihi alaina, akan mu, ma tanzilu ma'akum, tare da matsayin da aka gare ku kun sauka akai ne, amma kun dawo kuna sukar waɗanda anna Allah. To ga su, man la'anahu Allah, kabilar da Allah ya la'ana, abadahu min rahmatihi, kabilar da Allah ya nisanta daga rahamatai, wa gadiba alaihi, kuma Allah ya hushi akan ta, Wa aqibu fi dunya wal akhirah, yayi mata mummunan ƙarshe duniya da lahira. Wa ja'ala minhu qirata, in ka san kabila da cikin su an maida wasu kabila sun zabbi rai su ne wal khanazir da olade wa abada dagut, kuma suna bauta shaydan. Wa huwa shaytan, shine shaydan. Wa kullu ma ubida min dunillahi huwa dagut, dukkan abin da aka bauta wannan Allah dagutuna. Ulaika almadhkuruna, wadanga da Allah ya ambata cikin wannan aya, bi hadhihi al-khisal al-qabiha, da waɗannan ɗabi'u masu muni, sharrul makanin, su ne al'umma mafi sharrin matsayi min daga masu imani. Alladhina, su masu imani, rahmatullahi qaribun minhum, rahama Allah tana kusa gare su, su yayin da ku ko ta yi nisa da ku. Wa ridwanullahi anhum, kuma yadda Allah tana kansu. Wa asabahum bid dunya wal akhirah, Allah ya yi musa kai duniya da lahira ta aljanna, li'annahum akhlasu lahu ad-dina, dan sun watsalaki addini ga Allah shi kadai. Wa hadha an-naw'u min bab isti'mal al-af'al at-tafdil, wannan nau'i yana daga cikin aiki na aiki amfani da ayyukan tafdili fi ghairi babihi, amma ba wurinsa ba. Wa kadhalika, sai Allah ce adallu, waɗanga su ne mafaɓata an sawa isabi daga tsaki, ai abadu an kasa da sabil, su kowa bacewa ga hanya mai manufar cewa duk hanyar da aka bi aka gar hawa ba su bi ta ba, ba su ba ita, sun yi tafi sun yi nisa da shirya Allah. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Allah gaya mana waɗannan arna Yahudu da Nasara suna da sisa iri-iri, suna iya shigowa tun jiya bale yau su ce sun musulunta, su masu imani ne. Allah ce ƙarya suke yi, sun fice ga addinin, ba su ba musulunci, ba su da manufa. Allah ya san abin suke ɓoyo a kai. Har yanzu akwai wasu na nan a ɗauko su ƙasashe daban-daban, Misira da ina, su je su zauna su karanci luggan larabci, su ƙware, su san larabci ko ɗan balarabe, amma ba an san shi na ba don addini, wai don awa addini ɓata, a rusa addini, a rubuta littafi, dukkan abin da Allah ya ambata na ƙware su yi musayya, dukkan hadisan manzon Allah su cakuɗa su kawo shari su zuba, shine aikinsu. Allah ce wa idza ja'ukum, in sun zo muku, qalu, su ce amanna, mun imani. To kai mai imani da kaga musulmi ya ce ni musulmi ne, ka da kai yadda da shi ya. Allah ce wa qad dakhalu bil kufri, sun shige cikin kafirci, wa hum qad kharaju bihi, sun fice ma addinin Allah. Wallahu a'lamu, Allah masani na bima kanu yaktumun, ga abin suka san suna boyewa. Wa idza ja'ukum, in suka zo muku, qalu, su ce amanna nifaqan wa makaran, suna faɗa kalmar imani ne amma ta munafuci da makirci, sun zo ne su wa addinin Allah da sisa. Wa hum qad dakhalu mutalabbisina bil kufri, sun shigo ne amma suna ɗauke da kafircin su. Wa hum qad kharaju bihi, sun fice, wa madkhaluhum wa khurujuhum bil kufri, da shigowa su da fitar su daga kafirci suke, ba inda suka bar arnan su ko guda, suna nan cikin kafircin su. Wannan shiga musulunci da baki na. Wa hum yaz'amuna, suna rayawa ne, annahum mu'min, su masu imani na. Fa hal asharru min haula, akwai mafi sharri kamar waɗanga mutane? Wa aqbalu halin minhum, akwai mafi hali munin hali kamar irin waɗanga arna? Wallahu a'lam bima kanu yaktumun. Allah ya ce arna ku yi ta ku tsiya, Allah ya san dukkan abin da ku aikatawa. Fa yujazihim, zai musu sakayya, bi amalihim, da ayyukansu, khairuha wa sharruha, na ƙwarai da mummuna duka Allah ya tanada, kuma zai biyan su aiki da suka wa Allah. Sun mastamarra ta'ala, sannan Allah ya ci gaba, yu'addidu mu'ayyibihim, yana karga mana aibukan wayannan Yahudu da Sara, intisaral liqadihim, don taimakawa ga wannan suka da suke yi, fi ibadi, ga bayansu, almu'min, masu imani. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce:
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان.
يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan arna ɗin sharrin su ba ƙarami ba ne. Bayan wannan aiki suke, su ne na gaba a kan gaba ga duk wani saɓon Allah a doron duniya. Su ne na farko, su ne jagora ga duk wata ɓata da sharri da ke wanzuwa a duniya. Sun hana duniya zama lahiya, sun hana al'umma zama lahiya, sun ƙona gidajen al'umma. Allah, muna godiya gare ka ga abin da ka faruwa Amerika. Allah shi ƙara shi lullunka shi. Allah ka maimaita shi ko ina a garuruwan arnanga. Yadda ka kawo ma Amerika wannan, Allah ya sa ɗan walƙiya ne, bala'in da zai zuwa ko 1% babu. Kuma Allah ya kai iri ne Faransa da Ingila da Germany da duka son ƙarshen kare. Waɗannan su ne jagoran kowace irin barna da kowane irin saɓon Allah da kowane irin cin hanci da rashawa. Allah ce wata kasiran minhum, kana gani sai yawa Yahudu Nasara, yusari'una fil ithmi, su ne akan gaba da gaggawa a wajen saɓon Allah, wal udwan, da ƙetare da ka duk wani saɓon Allah, duk wani ta'addanci, duk wani bala'i da sharri, su ne kan gaba, su ne jagorori. Ya harsuna, suna kwaɗayi, wa yubadiruna, suna gaggawar ma'azaban Allah, muta'alliqatun bil haqqil khaliqi, abin da ya rata ga haƙƙin mahalicci Allah, to duk su an gaba ga keta hurumin Allah, wal udwa, da ƙetar dokoki, alal makhluqina, ga halittun Allah, ta'addanci da kisan kai ba dalili ba saba, su kashe al'umma, su rusa al'umma. Kaji shugaban 'yan ta'adda na duniya Donald Trump kuka ce mishi wai a ɗokin Falasɗin, da Falasɗinin da an ka iske da Yahudawa da suka iske su, wa da ya ɗoke? Da haka in ɗokewa za a yi, a ɗoke abin nan Yahudawa, ba ƙasar su ta ba. 'Yan share fage da suka ce masu ko 'yancin amana ƙasa. Allah ya kuwa Isra'ila abinda suka wa abin nan wannan Falasɗini, Allah ya misa musu. Kuma wannan abin da ka faru a Amerika, Allah ya kawo shi ƙasar su, su ma Allah ya ƙona su. Allah, ka san ba mu da ƙarfi ba wanda ba da waɗanda arna sun tara komai na ƙarfi duniya. Allah ka ƙasa mana da kanka yadda ka fara biya mana buƙatunmu ga Amerika, Allah ya sa su mataɓina. Su ne jagoran ta'addanci alal mahaluki, daga halittun Allah, wa akalihim sauta, kuma ga su da cin hanci. Duk haramun duniya ta su ta, duk wani cin haramun ko ina sun ƙware. Allazi huwa haram, wanda cin haramun ne. Wala mai takafi bi mujarrad al-ikhbarihi, ba tsaya gaba da labari annahum yaf'aluna kaza, sun tsaya cin kaza da kaza, sai ba tsaya nan ba, an ka ce suna ci duk haramun, duk haramun da ka sani bai huɗu kayan shi ta. Hatta habara annahum yusari'una fihi, har Allah ba da labari suna gaggawa ga haramun. Wa hadha yadullu ala khubthihim wa sharrihim, wannan yana gwada mana kazantarsu da sharrinsu. Wa anna anfusul majbulatun ala hubbil ma'asi wa zulmi, cewa zukatansu an jarrabe su ga son barna da saban Allah da zalunci. Wa hadha, wannan ko shi ake su. Wa hum yad'una li anfusihim, amma suna da awa akan su muqamatul aliya, su kasan hadda kwamitin zama lahiya na duniya wai akwai shi. Kaga san ƙarya ce. Suna raba muku maguna da zuguba a gidajenku, wai suna faɗa da duk wata ƙungiya da kaga Turai na talla a duniya ƙasashenku, wallahi sharri ne. Ku ko saboda saunancin gwamnatocinku da dakarci ɗinsu, su ba da dama ai ta yawo kawai da birni ana barbaɗa muku guba ga baki da sunan wai magani ne. Ciwon da ba a kusan shi ba shi aka faɗa da shiya. Ga yunwa na kashe mu, ga fatara da tsiya da bala'i iri na kashe mu, ga 'yan bandin kunturo suna kashe mu, ga sharri iri-iri suna hadaban mu, ga maganin sauro ya ishe mu, ya dame mu. A zo a yi feshi duk duniya, a idan ya ƙare a ƙasashen duniya da yawa an mance da sauro. Yanzu kana ga Saudiya ka ce sauro ka kusan shi, yaro ya kusan sauro Saudiya ko kuje an ƙare da yani dai. Ana iya feshi duk duniya ta ganin babu shi, amma ba a yi mana. Amma an zo ana ba Kuɗin da aka kashewa ga wannan sharri da suka yi talla polio da sauran ƙungiyoyi daban-daban, wallahi biliyoyi na kuma na dala. Shi sa manyan ƙasar gada suke azzalumai, ba Allah suka so ba, kuɗi suka so. Da kayan magana polio su ce muka dan tashin hankali, saboda mi kaya suke ja, ana ba su kuɗi dala a ɗan ma'yan yara naira dubu dubu ga wata ga sati, suna yawo suna sha guba. Kai koyi baka ci dan wahala da kake ma wancan kaya na can da babbar kujera. Allah ya sa mu gane. Suna kiran kansu da muqami madauki, labi isa ma kanu ya amalu, cir da irin wannan aiki nasu. Wa hadha fi gayati zammin lahum, wannan gurewa na ga kai makula ga zargin su da Allah yi wa qadha fihim da suka akan su. Allah ya ce:
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Ka ce Ubangiji Allah ta'ala yana son ya ce wa ina ya malaman da aka ce Yahuda akwai su, me yasa wa'annan malaman ba su yi aikin da suka dace ba na bayyana musu su hane su ga abin suke yi na saɓon Allah, amma sun yi shu. Wannan yana gwada maka idan akwai barna ga al'umma, malamai suka yi shansu suka yi muƙui ana ci da suwa, ko ba a ba su ba an ba su, wai gudun a zauna lahiya, shi ma cin hanci na an ka baka a ci gaba da saɓon Allah, wai ka zauna lahiya, kima wani nau'i na barna ka bayar. Allah ya ce walau la yanhahumur rabbaniyun, ina malaman su masana, me yasa ba su hane su ba? Wal ahbar, da malaman su na ibada, me yasa ba su hane su ba an qaulihimul isma, na maganganun su na saban Allah? Wa akalhim suta, me yasa kuma su hane su ga cin haramun da suke aikatawa ba? Ina malamin duk sa wasu ka bakin suka shu labi ita ma kanu yasna'un, cin da irin waɗannan ayyuka na waɗannan malaman da al'ummominsu. Halla yanhahumul ulama, wai me yasa malamai ba su hane su ba? Almusaddiquna lin naf'in almusadduna li naf'in nasi, waɗanda suka kange ga abin da ka amfanin mutane. Alladhina manna Allahu alaihim bil ilmi wal hikma, ina malaman da Allah ya musu baiwa da ilimi da hikima, me yasa ba su hane su ba an ma'asi ga sabon Allah alladhi tasduru minhum, wanda ka faruwa a gunsu? Li yazulu li zawwalu ma indahum, da su gusar da abin da aka gare su min jahal jahilci. Wa taqumu hujjatu alaihim, su tsaye da hujja akan su, akan wannan hujjatullahi alaiha, hujja akan Allah akan su. Fa innal alima ulama, haqiqan malamai, alaihin amrun nasi wa nahihim, shina akan malamai su umurci mutane abin da Allah kaso, su hana mutane ga abin da Allah ya hana. Wa an yi bayyanu lahum al shar'i, kuma haƙƙin malamai ne su wa mutane bayanin hanya ta shari'a. Wa yargabu, su kwaɗaitar da mutane ilal khairi, zuwa ga fil khairi, ga aikin alheri. Wa yarhabuhum, ko tsoratar da mutane min sharri, daga sharri. Idan malamai ba su yi wannan ba, Allah ya ce to labi isa ma kanu yasna'un, aikin su ko ya munana kuma ya muni can da aikin su. Allah shi kare mu. Abin da muka di sawaba, Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a ƙasar nan. Allah ka mana ƙone irin fatahi da alkhairi a wannan ƙasa. Allah, waɗanda ka ba shugabancin mu ka jarabe su, Allah ka jarabe mu mu ma Allah, Allah ka mana mata gare su. In suna da niyyar gyara, Allah ka taimake su ga wasu fin gyarawa. Allah, duk wanda bai son gyarawa ƙasar ga, Allah kai mana maganin shi. Allah, duk gwamnati da bai son a gyara ƙasar ga ta koma daidai, Allah haka bai sai ga mulki. Duk shugaban ƙasar da ka son a tahi da takura ga da wahala ga Allah, haka ba ko mulkin mu. Allah ka mana masu tsoron ka, masu son gane ƙasar ga, masu daidaita al'amarin al'umma cikin sawaba. Allah ka daidaita mana alkhairanka ko ne iri, a kawo mana tsaro da kwanciyar hankali, zama lahiya da zama lahiya gidajenmu da hanyoyin mu gabaki ɗaya. Allah ka yi mana kowace irin damuwa. Yan umu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Malam Bello, Allah ka yaye masa ya ba shi lahiya, la Malam Abdullahi Bala da Malam Salisu da Malam Halaru da sauran bayan Allah da ban baba su Waziri, Malam Usman da sauran bayan Allah gida da asibiti da ba su da lahiya, da wata yariya da ita ma tana fama da rashin lahiya.
Ita ma Allah ya bata lahiya ya yi mata da sauran bayan Allah daban-daban. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.